Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.
Umar, ina son in ji da me ka dogara Allah yake kare ka.
Da gaskiya na dogara, kuma na san Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya.
Dan Allah ina son yanzu ka yi wa MD nasiha.
Dan Allah, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Ka cire kwaɗayi da burin da sai ka mallaki abin da ba naka ba. Duk abin da ka nema ko ka same shi, ba za ka taɓa dawwama da shi ba.
Umar, ina yi maka addu'ar samun nasara a rayuwarka.
Na gode, ranka ya daɗe.
Hajiya, kin ji labarin Umar ya samu nasara kuwa?
Dakata, ka adana bayananka a yanzu domin ba su da wani amfani.
To kun haƙura kenan?
Amma ina so na gaya maka, idan ɓera ya iya tserewa mage, ba zai iya taɓa tserewa guban da zai ci a cikin daddawa ba.
Lafiya ko na garan kyaɓace?
Ina zan zauna lafiya muddin ban gan shi ya tagayyara ba?
Ki kwantar da hankalinki mana.
Zuciyata za ta samu nutsuwa ne idan har a gaban al'umma ya duka wa izzata.
Wai me kika ɗauki Umar ne?
Shi almajirina ne.
Ai kuwa wannan da Allah ya dogara.
Kullum fatana da mafarkina haka suke nuna min cewa zan tsiyata shi. Amma kuma wani abin takaici, kullum sai ƙara sama yake.
To me kike so a yi kenan?
Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar.
To idan kuma ya je me zai faru?
Idan kuma aka bar sa ya je, to zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata.
Ai kuwa in Allah ya yarda sai ya je.
Kai, kai.
Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar like.